Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 38. Kullum Arman da Aira sai sun keɓe sun zuba ɗinsu kamar saurayi da budurwa. Don Arman mancewa ma yake da akwai aure a kanta. Ita kuwa Aira dama bata ɗauki auren da komai ba don bata taɓa jin kanta a matar aure ba. Satin Arman guda kenan kullum sai sun haɗu ba tare da wani ya taɓa ganin su ba. Dan Daji ya yi tafiya kwana 4 ma bari ya takura wa Aira. Ranar da zai dawo Aira sun shirya fita da Arman, ta rasa yadda za ta yi ta tambayi Daɗi. Hakan nan ta shahada ta je falon da yake zaune. Yana shan kayan itatuwa. Nesa da shi ta tsaya tana wasa da zoben hannunta. Shi kuwa tun da ta shigo ya zuba mata idanuwa ko kiftawa baya yi. Sun kai minti 5 ba wanda ya ce uffan. Da ƙyar Aira ta iya ɗauko baki ta ce, "Ina yini Daɗi, an dawo lafiya?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Alhamdulillah my beauty. Kin fara hankali ko?" Tsaki Aira ta ji a ranta, a fili ko murmushi te wanda bai kai ciki ba. Sosai Alhaji Yusuf ya farin ciki. Ya ce, "Ina ga beauty dai ta haƙura." Cikin yar ina ta ce, Dama Daɗi fita nake so na yi, tunda na zo ban je ko ina ba, gashi ina so na ga gari." Cikin fara'a ya ce, "Ai ba matsala beauty, gashi na gaji, ai da kaina ma zan kai ki. Amma ba matsala, bari na yi wa direba magana sai ya kai ki duk inda kike so ko?" Hamdala Aira ta a cikin ranta, murmushi ta tare da miƙewa ta ce, "Na gode Daɗi, bari na je na shirya." Murmushi ya ce, "Ba za ki daina ce min wannan daɗin ba ko?" Ƙasa da kanta ta yi tare da barin ɗakin, cikin sauri ta shirya. A baya ta sa doguwar riga baka, ta yi mugun amsarta, ta yafa mayafin rigar. Sosai ya mata kyau. Ga gashinta da ta taje ta kwantar da shi. Ta yi kyau sosai tunda ta fito Alhaji ya kafe ta da idanuwa ko kiftawa baya yi. Sosai yake godewa Allah da ya bashi zuƙaƙƙiyar mata. Kama hannunta ya ce, "Kin yi kyau my baby." Sosai Ara ta jawo shi riƙe mata hannun da ya yi. Dan ba yanda za ta yi, a tare suka fito shi da ita. Hannunsu riƙe da na juna. Arman da ke cikin mota tun da ya hango su ya ji wani irin baƙin ciki ya mamaye shi. Ji yake kamar ya je ya fizge Aira daga hannun Alhaji Yusuf. Rinsa idon shi da ƙarfi don baya buƙatar ƙara ganin su. Har mota Alhaji ya kai Aira tare da buɗe mata baya. Ya sanya ta tare da rufewa. Zagayawa ya kalli Arman ya ce, "Ka bi min ita a hankali kaji. Ba na son abin da zai dame ta." Domin dama ya faɗa mishi inda zai kai ta, sannan ya bashi kuɗaɗe don yi mata siyayyar abin da take buƙata. Da ƙyar Arman ya iya daga baki ya ce to, tare da jan mota. Hani ya yi, mai gadi ya zo ya buɗe musu, a guje suka bar gidan. Ara har tsoron gudun da yake shirarawa ta sun ɗan bar layin ta ji ya tsaya ba tare da ya kalle ta bai ce, "Dawo gaba." A sanyar ta fito ta koma gaba tare da rufe ƙofar. Kallon shi ta ga yadda ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, hankali ta ce, "Ina yini yaya?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya." Cike da nuna rashin jin daɗi ta ce, "Yaya, ko ne maka wani abu ne na kana taɓa ta rai?" Kallon ta ya ga yadda ta yi bala'in kyau. Lokaci guda ya ji tsananin kishin ta na ƙara ninkuwa cikin zuciyar shi. Taɓe baki ya ce, "Shi ne don ki nuna min kin yi aure ya ta fitowa hannunki makale da na shigo?" Cikin cewa ta ce, "Yaya, ni ma ba ni na ce ya riƙe min ba. Kuma ba da son raina ba fa ya riƙe min hannun, abin da ya sa ma na ƙyale shi dan kar ya hana mu fitan ne." Kawai ya ce tare da lalubo wayar shi. Ita dai Aira ta zuba mishi idanuwa ko kiftawa ba ta yi. Dan idan tana kallon shi take kamar za a ƙwace mata shi. Armani Musa ya kira ya mishi kwatancen inda suke, shaida mishi gashi nan. Yana kashe wayar kallon Aira da ta zuba mishi idanuwa. Hura mata iska a idanuwan ta da cewa, "Wannan kallon haka ai sai ki cinye ni." Firgigi ta da cikin hankalinta tare da turo baki ta ce, "Kai yayi sai ka ce maiya. Zan bige bakin ki fa." Dariya ce ta ce, "Ya haƙuri ya, kin yi kyau cutie." Murmushi ta tare da ƙasa da kayan ta ce, "Na gode, kai ma ka yi kyau ma yaya." Sosai suka shiga hira da labarai wanda har sai da ta mantar da Arman haushin da yake ji. A haka Musa ya same su, kallon Aira ya ce, "Amma fa gaskiya kin rikita mu aboki da yawa. Kin zauta shi. Idan kotu ta kama ki ba ƙaramin hukunci za ta yanke miki ba." Murmushi Aira ce tare da ƙasa da kanta. Kallon Armani ya ce, "Amma fa abokina ba ƙarya dole ka zauce.
Ko ni ne na samu wannan, zan yi abin da ya fi naka. Wata irin harara Arman ya banka masa tare da cewa, ka iya bakin ka wallahi. Wa ma ya sa ka kalle mu ita, dan sa ido kawai. Dariya Musa ya ce, mai ɗaukar yanzu dai ina ne za a na ji kiran gaggawa? Wajen shaƙatawa za a kai cuti. To ka san ban san ko ina a garin nan ba, shine na kira ka kai mana jagora. Musa ne ya musu rakiya duk wani wajen shaƙatawa, yayin da Arman ya wulli da kuɗin da Alhaji Madugu ya bashi akan yayi wa Aira siyayya. Ita dai Aira bata ce uffan ba, don ta san halin kayanta. Sai da lallami. Sosai suka shakata, suka sha soyayya su kamar saurayi da budurwa. Su ne ba su koma gida ba sai wajen isha'i. Sosai Aira take nishaɗi, suna koma Aira ta fito tana dariya. Shi ma Arman ya fito yana fara'a. Daidai lokacin da Laila ta leko, da mamaki take kallon su. Sosai gaban Aira ya faɗi, Arman ko fusge waye. Cike da fargaba Aira ta nufi inda Laila take. Ta ce, ina zuwa sister. Fusgewa ce ta ce, ina za ki je ne sister? Ba ko ina, Laila ta bata amsa tare da koma ciki tana tunanin me ya maida Aira gidan gaba. Sannan tunda ta zo bata ga fara'arta ba. Bata ga fara'arta ba sai tare da Buzu. Don haka suke kiran shi, saboda ba san sunan shi ba kuma babu wanda ya tambaye shi sunan nashi ko tarihin shi. Amma yanzu shine ta gani yana dariya. Sannan tunda Aira ta zo garin nan bata taba sha'awar fita wani waje ba sai zuwan buzun nan. Zuciyarta cinkushe da tunani. Aira ko ta bai baki ta shigewarta. Ta koyi sa'a daɗi baya nan. Tun daga lokacin nan Laila ta sanya musu ido, yayin da su kuma harkar gaban suke. Ga kirkirar zuwa shopping ko salon da Aira take shigowa da shi, wanda daɗi yake sanya Arman ya kai ta. Sosai suke shan soyayyar su ba tare da sanin kowa ba. Amma kuma ko hannunta yanzu Arman baya yarda ya taba, saboda ya san haramun ne. Tunda da igiyar wani a kanta. Ko rungumarsa ta zo yi kaucewa yake, hakan yasa ita ma ta daina yunƙurin fadawa jikin shi. Wanda Laila duk tana ankara da hakan. Hakan yasa yanzu sama-sama take yi wa Aira magana. Ita kuwa hakan bai dame ta ba, saboda yanzu Arman ya maye mata gurbin kowa da ta rasa. Hakan yasa hankalinta ya kwanta. A haka har Arman ne wata guda a gidan. Yau Aira tana ɗakin Arman suna ta shan hira har 12n dare ta yi ba tare da sun sani ba, sai da suka ankara tukunna Aira ta baro BQ ɗin. Cikin sanda ta shiga a cikin gidan. Kicibin suka yi da Laila da ke ƙoƙarin shiga kicin don har ta kwanta bacci. Ta ji yunwa, hakan ya sanya ta zuwa ta haɗa ti. Sosai cikin Aira ya ɗori ruwa. Cike da kallon tuhuma Laila ta bi ta. Ta ce, daga ina kike da daren nan ke kuma? Cikin muryar rashin gaskiya Aira ta fara in ina, sai kuma ta ce, mura ce ta kama ni wallahi, shine na ɗan leƙa na ga ko zan ga wanda zai siyo min magani. Tunda ta fara maganar Laila ta san ƙarya take. Ta bai baki ce ta ce hmm, tare da shigewa kicin. Aira ko tsaki ta da tare da wucewa ɗakin ta. Tana zuwa ta iske Alhaji Yusuf sai safa da Marwa yake. Sosai ta tsorata, juyowa ya cikin ɓacin tare da daka mata tsawa. Daga ina kike? Sosai Aira ta ruɗe cikin yina ta ce, ba ko ina, yanzu na fita fa. Na kusa awa ɗaya a ɗakin nan, shine zaki ce min yanzu kika fita da gidan uban wa kike? Ganin ya ko mata da faɗa ya sanya ta murguɗa mai baki tare da jan tsaki. Saurin juyawa da gudu ta yi bedroom ɗin Laila. Laila kallanta ta ce, lafiya kuwa? Rubo ɗakin ta ce, nan zan kwana, tare da nufar gadon ta kwanta. Mamaki duk ya gama cika Laila. Ta bai baki ta tare da gama shan ɗinta, ita ma ta za ta kwanta. A lokacin bacci har ya ɗauki Aira. Washe gari ko da ta tashi bata ga Laila ba, fitowa ta falon ta tarar da mama tare da daɗi da ya kura mata idanuwa. Ƙasa ce da kanta ta ce, ina kwana mama? Ba yabo ba fallasa ta amsa da lafiya kalau. Kallon shi ce ta ce, ina kwana? Lafiya kalau my beauty, kin tashi lafiya? Harara mama ta galla mai tare da jan tsaki. Ƙara ko alhamdulillah kawai ta ce ta wuce cikin. Sosai sai mamakin yanda bai mata magana akan ina ta je jiya ba. Da yamma Aira suna zaune a lambu, sai hirarsu suke sha don wajen babu kowa. Aira hira ta yi daɗi, ta ɗora kanta saman kafaɗar shi. Duk yanda Armani ya ta tada shi ta yi.
Aira ce ta ce, wai yaya zaman me muke har yanzu? Ka ƙi sama mana mafitar da zai sake ni, wallahi na gaji. Yanzu fa wata na ya kusa 4 a gidan nan. Ni wallahi na gaji. Ni ma tunanin hakan kawai nake my cutie, sai dai kuma har yanzu na kasa nemo mana mafitar da zai sake ki. Mu je mu yi auren mu, na fi ki damuwa da hakan cutie. Dan baki san yadda nake kishin zaman ki a gidan nan ba. Lamsa ido Aira ce ta ce, maya wai na momi, dan Allah kira min ita, na yi kewarta. Cutie kenan, so kike masu gane muna tare asirin mu ya tono. Bayan na baki labarin ta yanda na taho. Ai ko sim ɗina sabo na siya saboda kar ma a neme ni. A wancan dan na san momi za ta neme ni. Lafiya goshi yara ce ta ce, kuma fa haka ne, amma fa yaya na yi mamakin dabarar nan taka gaskiya. Kai ɗin na musamman ne, basirar ka ta yi yawa. Murmushi ya tare da shafa kanta ya ce, ko my queen. Murmushi ta tare da lafiya a jikin ta ce, imana mai yaya. Ware idanuwa ya tare da cewa, wow, gaskiya na samu sabon suna kenan, an canja min suna, na ga bayan yayan ma har da mai zuma. Dariya ta tare da rufe fuska. An gonar da Aira ta yi tana nufi wajen ya sanya ta saurin tashi, gaban tana faɗuwa. Duk ta rikice, sai sannan Arman ya lura da inda take kallo. Tsaki ya ja tare da saurin barin wajen. Laila ko tana isowa da wani irin banzan kallo ta dinga bin Aira da shi. Tare da jan tsaki ta ce, a juri zuwa rafi dai kuma ki sani a tafin hannuna kike yawo. Zan ga gudun ruwanki, idiot kawai. Da aurenki da komai kike haka. Da mamaki yara take kallon ta ta ce, me kike nufi wai? Bi yanda kika ɗauka. Tsaki yara ta ja ta ce, kanki ake ji, tare da barin wajen. Laila ko cike da bacin rai ta koma ciki tare da zuwa ɗakin mamanta. Tana haki ta ce, wallahi mama akwai matsala a gidan nan. Wata matsala kenan Laila? Mama, wallahi zargin Aira nake tare da buzun nan. Nan ta bata labarin duk abubuwan da take gani a tare da su. Dafa ta ce to me ya abin da jijiyoyin wuya? Ai wannan babbar dama ce ta same mu da za mu fitar da shegiyar yarinyar nan. Daurewa kawai kika ga ina yi, amma babanki yanzu zaman haƙuri kawai nake da shi. Hankalin shi duk yana kan figigiyar yarinyar can, don haka ki ƙara sanya musu ido sosai har lokacin da zaki kama su. Turmi da taɓarya, kin ga daga nan ai ko ta gwal ce dole ya sake ta. Goge hawayen ta Laila ce ta ce, mama san buzun fa nake. Harara ta galla mai ta ce, ke bana son shirme, ki rasa wanda zaki so sai na ƙasa da ke, wuce ki bani waje, sannan ki yi abin da nace, kin ji? Gina mata kai ta ce, insha Allahu mama. Tun daga ranar Laila ta ƙara sanya musu ido sosai. Yau kuwa Aira tun da ta tashi da zazzaɓi mai tsananin gaske, ga ciwon ciki da ya addabe ta. Ko fitowa ta kasa yi, yini ta a ɗaki rufe cikin bargo. Ko da Alhaji Yusuf ya leko ya same ta wannan halin sosai ya damu tare da cewa ta shirya kai ta asibiti. Ta ce a ta ji sauƙi. Paracetamol ya balla ya bata ta sha. Wanda sai da ta amayo shi a ban ɗaki bayan barin shi ɗakin. Washe gari ma haka ayar ta tashi da wannan zazzaɓin, da ƙyar ta samu har ta fito falon. Abinci ma da ƙyar ta ci. Sai da Alhaji ya takura mata. Mama ko sanni ita da Laila ba su yi mata ba. A falo ta zauna gefen kujerar da Laila take. Amai ne ta ji ya taho mata, da gudu ta faɗa ban ɗakin falon tare da fara kurara amai. Duk abin da ta ji sai da ta amayar. Alhaji Yusuf shi ya taimaka mata ta gyara jikinta, sai sanne yake mata. Har ta fito. Mama ce ta kalle ta ce, gaskiya ya kamata a kai ta asibitin da na ga ta fara galabaita. I dama asibitin kawai za mu Zabin, ya faɗa yana miƙewa tare da kallon Aira. Ya ce, je kiki sako hijabinki. Ba dan Aira ta so ba ta je ta sanyo hijabin. Hajiya sau da ma miƙewa ta ce, mu je tare. Laila ko sai aikawa da Aira rara take. Har suka fito, a lokacin Arman na wajen mai gadi suna ɗan hira kaɗan, yana ganin su ya taso. Tare da cewa, Alhaji lafiya? Nuna mishi Aira da ta tsuguna don ta kasa jure tsayuwa. Ya ce, amarya ce za mu kai asibiti, ba lafiya. Subhanallah, Arman ya faɗa tare da cewa Allah ya bata lafiya. Aira na jin shi bata ɗago ba, Arman ne ya ce, to bar na ɗauko motar na kai ku. A'a, ka bar shi, zan tuka da kaina. Alhaji ya faɗa tare da nufar parking space ya ɗauko mota. Arman ko sai kallon Aira yake, ta ma ki ɗagowa ta kalle shi, sai da Mama Saura ta miƙar da ita tare da kama hannunta suka shiga mota. A lokacin ne Arman ya kalli fuskar ta sosai ya ga ta faɗa, da ka ganta ka ga mara lafiya.
Sai ya ji dama ciwon ya dawo jikin shi, duk da bai san abin da ke damunta ba. A haka an motar su ta fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.